Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 13. Haka rayuwa ta ci tafiya suka shiga SS3. Lokacin maƙerin 'yan mata ya gama kera Muhibba. Tana da kyau sosai. Abdul makan shi ya ƙara fitowa. Soyayyar suke kamar dan junansu aka halicce su. Inda shi kuma Abdul yake tarayya da 'yan mata a bayan fage, musamman 'yan islamiyyarsu da 'yan unguwarsu. Dukkan abin da Muhibba ta mai ko ta bashi sai ya adana ya kai ma yarinyar da yake so. Abdul sai ya yi birthday sau uku sau huɗu a shekara, kuma haka zai matsa Muhibba ta mai hidima ta bashi gift. Idan ta maganar yawan birthday ɗin da yake, sai ya ce ai takamaimai bai san ainihin ranar birthday ɗin tashi ba, shi yasa yake yin bukukuna a duka ranakun kada ya yi missing ɗin ainihin date ɗin nashi. Muhibba ba ta da kawaye sai Rahama da Nusi, su ma dan ta san su tun kafin Abdul ne. Duk yanda ya dan ya raba su, abin ya faskara. Tun suna tasuwa Rahama ta gane mai yaudari ne, saboda ta taɓa rubuta mai wasiƙa, ya taɓa rubuta mata wasiƙa yana santa. Lokacin da ta gaya mu yi bakin yarda ta ya suka faɗa. Daga nan Abdul ya sa musu ido ya tsane su. Muhibba na da akawun, amma ATM ɗinta na wajen Abdul, sai dai ta ji alert. Daga baya suka je aka maida sunan mom ɗin shi da alert account ya zama na Abdul. Ranar da Muhsin ya ji sai da ya mata mugun duka. Sannan ya je makaranta ya amshe ATM ɗin, ya je banki aka kulle account ɗin. Ba ta saurara duk wani mai santa saboda Abdul. Ba ta raga ma kowa har mom da ya Muhsin saboda Abdul. Da shiru-shiru take, amma ƙarfi da yaji ya maida ta mara kunya. Da tsoro, da kaɗai ke goyon bayan shirmen su. Muhsin ya yi yayin shi don ta rabu da Abdul, abin ya ci tura. Kwata-kwata ba ta sakewa da shi yanzu saboda Abdul ya ce mata raba su zai yi idan ta biye mai. Wani hutu da ta je ma Umma, nan ta shirga mata ƙarya kan Abdul. Umma ta hau ta zauna ta goyi bayan ta. Wani sosai sai ma Muhsin kan Muhibba. Duk wani wanda ya zo neman ta sai dai ta fita ta wulaƙanta shi ta dawo. Daga nan baya a ƙara zuwa sai mara zuciya. Duk kuma iya samarin da za su zo haka take musu har su gaji su ƙyale ta. Tun mam na faɗa har ta sa mata ido. Sun yi su yi lafiya sun gama, Abdul har gida yake zuwa wajen ta zance. A sati take fita su yi daga baya sai ya ɗauke ta su je ta yi mai shopping har da maman shi. Har da gidansu take zuwa neman shi. Idan ta wuni bata ji shi ba ko bata gan shi ba, ko kuma ta shirya ta ɗibar maman provision da kayanta ta kai ma maman shi. Zaman nan da suka yi na rashin makaranta nan ya samu damar cusa mata ra'ayin auren shi. Abdul ya kafa kanshi sosai a zuciyar Muhibba ta yadda ba ta ganin kowa a gabanta sai shi. Sun yi JAMB da WAEC ɗinsu lafiya lau, dukkaninsu geology suka yi applying a nan ABU. Dad ya ba da aka yi musu registration. Muhibba ta canja ma Abdul wardrobe, ta ba shi motar ta da take hawa. Ita kuma Dad ya saya mata a wata don zuwa school. Tun da dai za ta yi. Duk budurin nan mom da Muhsin ba su san ana yi ba, sai daga baya ne ya haɗa ta da Darta abokin shi don ya taimaka mata kan abubuwan department ɗin. Amma ba su taɓa haɗuwa da juna ba. Ranar da za su fara zuwa school da sassafe ta tayi ta shirya. Kafin ta bar gidan, kai tsaye gidan sa Abdul ta biya ta ɗauke shi, saboda ya ce mata motar shi ta lalace. Saurayi ne da budurwa, son kowa kin wanda ya rasa, sun ci gayi sosai kamar za su beauty. Saurayin da ke da handbag ɗin budurwa suna tafiya kansu tsaye, babu wani damuwa tare da su. Balle su damu da kallon ƙurillar da wasu ke musu. Wasu kuma baki suka wangame suna kallon ikon Allah. Kai tsaye ofis ɗin Darta suka nufa domin ya Musin ya ce ta je yau ke mai godiya kafin su fara ɗaukar lakca. Wannan ganin da Darta ya mai ba shi ne asalin fara jin soyayyarta. Sai dai kuma ganin yadda ba ta ji ba ta gani akan Abdul ɗin, abin ya tsaya mishi a rai. Gashi kowa ya fahimci Abdul mai yaudari ne, amma ita a ɓangaren ta babu wannan magana. Abokinsa Muhsin ya faɗawa nan ya ba shi goyon baya.
Ya kuma gaya mai yaron da take tare da shi. Shi ma gaya mushi asalin su tare da Muhibba, kuma suna iyakar ƙoƙarinsa a kai, amma abu ya ci tura. Da haka dai suka ci gaba da soyayyarsa a makaranta tare da kulawar dakta. Amma wulaƙanci kala-kala take mushi, don ma tana tsoron ya Muhsin ne. Shi yasa take raga mai akan wasu abubuwa. Wanda daga ƙarshe dakta da sai da ya haƙura. Wannan shine asalin Abdul da Muhibba tun farkon haɗuwa, tun daga firamare har kuma kawo abin da ya faru. Mu dawo ci gaban labari. Misalin ƙarfe 3:30 na yamma jirgin ya sauka da jigajigan masu kuɗi na ƙasashe daban-daban a filin jirgin saman Abuja. Ma'aikata na ta kai kawo bayan saukar jirgin. Abba ne ya kuzo kai yana takowa cikin nutsuwa da kamala, fuskar nan tasa ɗauke da murmushi kamar ko da yaushe. Da gudu Shaida ta nufe shi cike da farin ciki, ta rungume shi tana faɗin, "Sannu da zuwa Abba, mun yi missing ɗinka sosai." Rungume ta shi ma ya sosai a jikinsa yana murmushi. Ya ce, "Ni ma haka, my daughter." Mutum ne ya ja guntun tsaki cike da haushin Shahida kan ihun da ta yi a airport tamkar wata bakauyiya, salon ta jawo hankalin mutane. Ƙarasowa bai sanya shi sakin fuska, sai gaida shi yana murmushi. Nan Muhibba da Mubarak su ma suka gaida shi. Nan ya haɗa su ga baki ɗaya rungume a jikinsa sosai tare da shafa a bayan su. Muhibba ta ja gefe tana kallon su cike da sha'awa. Ba ƙaramin birge ta suka ba, tana sha'awar ce ita ma tana da yan uwa. Amma sai dai kash, ita ɗaya iyayen nata suka haifa, sai shi Muhsin ɗin da ta ɗauka a matsayin ɗan uwa ciki ɗaya. Shi kuma yanzu ya tsiro da wani mugun hali. Ko dan ya ga ta dawo gidansu da zama cikin ƙannensa ne, oho masa. Amma kafin su baro Zariya, yadda yake mata kamar zai maida ta cikin shi. Dan so da tattali. Yanzu kuwa kamar babu wata halitta ta Muhibba a gabansa. Tunaninta ne yanke a lokacin da Abu ya dota, "Ya kika ja kika tsaya a gefe kina kallon yan uwanki? Ke ba kya murnar dawowa ta ne?" Ya magana yana kafe ta da ido. Shi da haka nan yarinyar tana mugun burge shi. Bai san dalili ba, haka nan duk sanda ya ganta sai ya ji wani iri. Yana neman tsari daga shaiɗan la'anannen Allah. Mibu ta ji daɗi sosai ganin Mubarak na murmushi, tana son ganin murmushinsa. Yana yi masa kyau sosai, ba kamar ya Muhsin da san baya yi ba. Tana jin wani iri sosai akan ya Mubarak, amma ta lura shi san ba ta gabansa. Ya fi baiwa a kan wasa Shahida muhimmanci a kanta. Iyakanta tana mamakin abin saboda Abdul ya koya mata hankali. Bai kamata a ce kwana kusa wani namiji ya shiga cikin kwakwalwarta ba. Abba, ka mana tsaraba, na kawo muku Shahida ta kuce da Muhibba ma ta fita kowa yawa. Ya faɗa idansa akan Muhibba ƙyam. Mun gode abbanmu. Wani mugun harara Muhsin ya sakar mata fakaice. Yi ce kamar bata san yana yi ba, ta ƙara kankamiya ba tana faɗin, "Abba, ku zo mu tafi haka nan na tsanga da katsaraban mu ni da Muhibba." Cikin gatuwar motar da suka zo da ita suka ɗunguma ga baki ɗayansu, ana tafi ana hira. Abba ne ya ce, "Ina Asma'u, me yasa bata biyo ku ba?" Shaida ce ta ce, "Abba cewa ce mu je kawai. Ita ba ta son fita yau." Ayya, maman ku fa? Sharaf Shahida ta kuma tafewa da cewa baya Muhsin ne ke ta zauna kawai. Mu ma taho da kai. Amma kuwa ba ku kyauta mun ba da ba ku zo mun da matata ba. Ai kamata ya a ce da ita ido na ya fara tozali ba ku ba. La ba to ai ita ma din cewa ta yi gara ta tsaya ta karasa shirya maka abin daɗin da ta tanadar maka. Dariya Abba ya ce, "Ashe yau zan sha gara kenan." Mubarak da ke tuƙi ya dariya ce, "Abba, ni tunda nake ban taba ganin tsofaffin da soyayyar su ba ta tsufa ba irin ku." Ka ji yawon Mubarak da wani zance, to ai abban mu ba tsoho ba ne, cewar Shahida. Ta kara da cewa babu ma wanda zai kalla abban mu ya ce shi ya haife ka, bare kuma ya Muhsin. Ta faɗa tana wani kada ido. Abba ne ya dariya ce, Shahida kenan. Ita dai ba ta so a ce abanta ya tsufa. Haka dai suke ta labari ga baki ɗayan su banda Muhsin da Muhibba, waɗanda suka yi tamkar ba sa cikin motar. Shi Muhsin wayarsa yake dubawa, ita ko Muhibba titi ta kura ido.
Tana kuma sauraron hirarsu. Suna isa gida, tun da gate ɗin farko security ke ta faman miƙa gaisuwarsu wajen uban gidansu wanda ya share sati 2 baya ƙasar. Ƙarfe 8 na dare zaune suke ga baki ɗayansu a kan dining suna cin abinci. Sai surutu suke ana tewa bahira. Shi kuwa sai murmushi yake, ga baki ɗaya hankalinsa na kan Muhibba. Umma ce ta ce, "Don Allah ku ƙyale shi ya ci abinci haka nan." "A'a, ki ƙyale su, ya sharabo na da inji ni cikin nishaɗi haka. Ai na daɗe gani cikin yara na." Sai da suka gama cin abincin gabaki ɗaya, Shahida ta cika gidan da ihun murna kayan tsarabar da abayo musu. Ba ma kamar ita da Muhibba. Shahida baki abin magana sai ihu take tana ƙarawa. Harara kuwa ta shata ta fi cikin kwando wajen Muhsin. Sai ta san baya son hayaniya, amma da gayya take ihun. Dan ta fi kusa da shi. Daga ƙarshe miƙewa ya bar falon ransa a ɓace. A haka zaman ya watse, kowa ya nufi makwancinsa. Kwance suke dukkanin su a kan gado, Shahida na waya da masoyinta Mukutar. Yayin da Muhibba ke chatting da Surama sai dariya suke kyakyata. Sai wajen ƙarfe 10 sannan Shahida ta sallama da Mukutar, cike da shauƙin so tamkar kar su rabu. Wani kiran ne kuma shigowa wayar, da sauri ta kurawa sikirin ɗin ido. Fuskar ta ce ta canja daga murmushi zuwa ɓacin rai. Tsaki dai ta ce, "To me kuma zan masa da daddaren nan? Dan dai na san yawa Muhsin ne, wallahi zai sa ya Mubarak ya kira ni ya sa na aiki. To ni ne ma zan wani? Ni zan ma yawa Muhsin ɗin yanzu?" Tambayar da take wa kanta kenan kafin ta ɗaga tana faɗin, "Hello." A ɗaya ɓangaren ya ce, "Shahida, taimaka mini don Allah ki haɗo mini tea." "Ya Mubarak kai zan haɗo wa tea ko dai yawa Muhsin? Wallahi inda shi ne ka ce na yi bacci." Kashe wayar yana faɗin, "Da Allah malama haɗo mini tea. Shi yawa Muhsin ɗin sa'anki ne da idan shi ne ba za ki haɗa ba?" Ban wayar ce rege tana faɗin, "To wallahi ba za a haɗa ba, bacci zan yi. Ba buƙatan da zan yi wahala da daddaren nan. Duk kun isa aure, ku yi aure ku huta, ni ma in huta da jarabar ku, amma kun ki ku yi." Me bar sai yanzu ta maido da hankalinta a gare ta ce, "Me ya Mubarak ɗin ne kuma?" Baki ta za ta da faɗin, "Wai tea zan haɗa miki da daddaren nan, sai ka ce wani bature ko buzu. Kuma shi ne har da mun faɗa." Dariya mu ba ta yi ta ce, "Ki bar shi kawai, bari na haɗa mishi sai na kai mishi." Da sauri ta miƙe ta fice. Kai tsaye kicin ta nufa ta ɗora ruwan zafin nan da nan ta haɗa ta ɗora a ɗan faranti. Har da kek ta haɗa masa da shi don gwaninta. Ta nufi ɓangaren su. Tana isa ta sallama ta faɗa falon. Muhsin na zaune yana kallo, ta gaishe shi tare da faɗin, "Ya Muhsin, na Allah ina ya Mubarak yake?" Da hannu ya nuna mata ƙofar ɗakin. Dariya ta a zuciyarta tana faɗin, "Yau kuma 'yan kurma ne a kansa." Yana zaune ya tasa laptop gaban shi. Yana zaune da laptop yana aiki a gabansa ta shigo. "Ina yini ya Mubarak?" A fusace da yana kallon ta don shi bai ga dalilin da za ta shigo masa har cikin ɗaki ba. Ita da ba muharramarsa ba. "Lafiya?" ya furta a fusace. "Dama tea ɗin ne na kawo maka." "Ke na sa ki yi min dama?" A tare ya tambayar kamar ba Mubarak ba. "A Shahida ce ta ce in kawo maka dama." "Oke," ya faɗa tare da nufota. Tsaye sai ya zatanta a karɓa zai, amma sai ta ga akasin haka. Cikin bazata ga baki ɗaya kifa mata tire ɗin a jikinta. Wani irin ihu ta saki mai ƙarfi saboda sai da ruwan ya tafasa sannan ta juye. A kidima take kallon sa, jikinta yana rawa daidai lokacin Motsi na shigo da saurinsa don jin ihunta. "Me aka zaki zinduba mutane ihu kamar ana yankan naman jikinki?" Musu ne mata tambayar a hasale. "Bari ne ya yi ne ya zube min a jiki," ta faɗa tana hawaye. Mubarak na tsaye cike da mamaki yana kallon ta. Ko me nata na kare shi a wajen ya Musin? Da sauri ta juya ta bar ɗakin, tana shiga ɗakin su ta soma kuka sosai kamar ranta zai fita. Sai da ce ta taso daga kwanciyar da sauri ta nufo ta. "Me yasa miki Muhibba? Me ya zubar miki a jiki haka?" Cire doguwar rigar jikinta sai tana kallon Shahida, ba ta son gaya mata gaskiya don ta san dariya za ta yi mata. Tunda ba ita ya sa ba, zumuɗi ne irin nata da shishigi ya sa ta kai mishi. Tuntuɓe ne shine kiɗin ya zuba a jikina, duk zafi yake min Shahida, please ki taimaka min. Shahida duk sai ta ji ba daɗi, ta rasa wani taimako za ta yi wa Muhibba. Zo mu je ki wanka.
Kin ma ya arziki da abin ya zo da sauƙi, ba ki ƙone sosai ba. Riƙo hannunta ta yi suka nufi banɗaki ta haɗa mata ruwan, sannan ta fito ta batta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.